Ina godiya, ina godiya. Amin. Eh, na yi zazzafan raddi kam. Ban yi fushi ba. Na a'a, ko bata janye ba, ni ba fushi na yi ba, amma na gaya mata ne. Abin da yasa kuma na mayar, mutane su na gode da mutane suke cewa me yasa na mayar. Abin da yasa na mayar dan saboda ta kira sunana. Bayan ta kira sunana kuma sai ta yi magana akan wa'azi da ake maganan Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba kowa ya yi faɗakarwa ba, ni ne da kaina ne faɗakarwa, saboda sai na gani ni ne yafi dacewa in gaya mata. Wannan shi yasa na mayar. Amma da ni ta zaga ta ce kin ci kaza kazan kazanki, kin yi kaza kaza kaza, ke kaza ne, ke ko kula ta ma baran yi ba, ko kula ta baran yi ba. Amma idan na bari ya tafi a haka, in na bari ya tafi a haka, to ƙarshe abin da zai biyo baya shine wasu ma za su je su koya su ce na ce kaza, na ce kaza, kuma ban faɗa ba. Mun gane wannan? Saboda haka ba komi ba ne ake bari ya wuce haka kawai. Amma yanzu ni da kaina da na faɗa din, ita ma da kanta ta gane cewa akwai matsala, ta gane abin da ta yi bata yi daidai ba, bata saurara ba ne. Kun gani irin yanke hukuncin. Mun gane wannan? Ita ba saurara ta yi ba. Ko a irin abin da ake yi a TikTok, a yanka social media, a yanka a jefe ka da shi, a yanka a jefe ka da shi, haka aka yi tara su gaba ɗaya. Wa'azi bata, kina ji kin san dai bata taba jin wa'azi na ba ma, bata taba ji ba. Inda a ce tana ji da gaske da ba haka ba. Mun gane? To wannan kuma ina amfani da shi yi mana nasiha. Kar ki ɗauki abin da baki tabbatar da labarin shi ba ki fita da shi, wallahi ke ma kina da commission a kai. Bi tsoron Allah. Social media ni'ima ce. Social media ba wurin rashin kunya ba ne, ba wurin fitsara ba ne, ba wurin zubar da mutuncin iyayenmu ba ne. Wani ya zage iyayenka, kayi ne abin kai kaɗai fa, maimakon ya ƙare maka a kai sai a zage iyayenka, a zage danginka, bai dace ba. Mun gane wannan?
Wata Aisha ta yi
To.
cewa maganar da kike a kan maza kika musu nasiha yanzu a wannan lecture.
Na. Eh.
Ce wallahi malama haka ne.
To.
Wasu mazan ba sa dawowa har sai bayan iftar suka fita tun da safe.
Eh.
Wasu kuma in ba azumi ba suka fita tun da safe har yara su bacci ma ba su dawo.
Ni na san Malam Khadija, na san wani mutum da wani abu ya faru, driver ne. Kullum ya zo sai dai ya zo da daddare, yara sun yi bacci ya fita mota. Ranar da ya zo ba shi da lafiya ya kwanta gidansu, wallahi ɗansa ƙarami da ya dinga ihu ya ce ga ɓarawo ya zo musu. Wallahi bai san shi ba, ya kai kusan kai shekara 4 amma bai san baban shi ba. Saboda baban zai shigo, direba ne baban, zai shigo da daddare, da sassafe kafin yaran su tashi ya ja mota ya tafi. Lokacin da ya shigo da daddare sun yi bacci, haka ake ta yi, sai dai ya ajiye mata abu ya tafi. Yaro har ya girma, ran da yaro ya buɗe baki ya ga baba akan gadon su, sai ihu, sai ihu. Yana ce, "Ah, mama ga barawo, mama ki zo ga barawo," ya dinga ihu. Baba sai da ya kuka ai. Sai da ya kuka, is painful. Amma dai mu sani cewa mu ba bayi ba ne, ƴaƴa ne kamar maza. Wallahi ƴaƴa ne kamar maza. Kuma mace tana son zaman lafiya rayuwarta, ita kuwa wani lokacin mace ba wallahi kuɗi bai dame ta ba, kulawa da ita shi yafi damunta. A kula da mace shi yafi damunta. Ka nuna mata ita wata ne, sai ka cuce ta ma. Guda nawa ake cutar mu? Na maza suna zo su cuce ki yanzu, sai su zo su miki soyayyan ƙarya, su ƙwace gadon ki, su ƙwace kuɗin ki. Haka ne ko? Ai duk duniya ba mai kyau irin ki, ni wallahi ba na so. Shi ke ne ƙwace ki ya bar ki. Wallahi ya bar ki. Ba ka ba ne. Haka muke ba, wawaye, ba mu da wayo fa. Ba mu da wayo. Eh. Sai kai ta da eh to mace ne ai haka ne. Kai ta dariya duka cucuce ka. Eh, to haka ne. To amma kuma su kwatanta ba za su ba. Ai mace ba ta, she's not a difficult kind of person. Mace is not a difficult kind of person. Amma problem shi ne in ta bijire yana da wahala. Mace in ta juya baya ta bijire yana da wahala. Wannan shine matsalar mace. Amma za ka ta ruɗanta, oh, ku ta tafiya. Amma yau za mu yaka muna son ƴaƴanmu su zauna lafiya. Amma ai ta hantaran ka kaman kai a lokacin bayi ma wasu ba masa abin da ake mana ba wallahi. Wannan shi za mu gyara, Allah ya sa mu dace. Ai kuka ce mai akwai tambaya? Yawwa. Ta ce akwai wani yaron ta baya jin magana. In baban shi ya mishi magana ya ce ba zai ba ko?
Sai dinga zagin sa, tsinanne, la'ananne shi uban.
To kun gani ko? Kuna ji? Zauna. Wannan abun ya sa ni na tuna wani abu wallahi yanzu nan wannan ta tura ni, ta ce a sa yaron a cikin addu'a. Wani masifa da ya faru yau da safe, na kalla wani voice note. Na karanta wani voice note wanda ya dame ni. Har yanzu nake magana na ya dame ni dai, na daɗe ban ga irin masifa irin wannan ba. Yarinya ne ta kira ni ta ce mamanta sun haifi, ta haife su su bakwai. Su su bakwai. Iyaye mata da ku nake yi, ku ji wannan abun. Kullum matsalar mu shine transfer of aggression. Mu muke wa yaran mu baki mu lalata su. Mu zo an jima mu ce za mu yi kuka da al'umma. Bakin mu baya fiturcin alkhairi, kullum sai sharri. Ba mu da albarka a baki, ba mu da ilimi a harshe, kullum sai masifa. Wannan yana cikin abin da yake kai komo a kanmu. Ta ce an haife su su bakwai, ta ce lokacin da babanta yake da kuɗi, Ta ce sun zauna lafiya kalau ba komai. Sai babanta ya yi aure, da ya aure ta rantse min da Allah, ta ce wannan matan da babansu ya aura ba za ta taɓa iya cewa ga abin da matan ta musu mummuna saboda kirkin matan. Ta ce ita ce babba a gidan. Ta ce matan nan ta mutunta su, ta kimanta su, duk abin da suke nema na mutuntawa matan nan ta musu. In suka ci mutuncinta, suka cuce ta, za su tsaya gaban Allah. Ta ce mamansu sai ta ce su juya mata baya, mamansu ta ce kaza, mamansu ta ce kaza. Ta dinga kunna wuta a gidan maman har aka zo kuɗin baban ya zo ya lalace. Ta tashi da ta ga baban bashi da komi, zagi, ta tashi ta bar gidan, ta koma gidan wanta, ta zauna shekara 3. Baban ya gaji, ina jin sai ya sake ta, sai ta koma kan yaran. Ta ce musu ƴan iska, ta ce musu tsinannu, sai kin ga bala'i, za ki mutu a wulakance, sai kin mutu karuwa, sai kin yi kaza. Irin wa'annan zagin take wa 'ya'yanta. Ta zage su, ta zage su. Ta ce wata rana mijinta ya taɓa dukanta, ya je kai su police station. Ta bayan an zo, uncle ɗinta ya zo, sai uncle ɗinta ya kai shi police station. Da aka je, yana zuwa sai mijinta ya musu shari, ya ce ai uncle ɗin yana neman ta ne. Uwar da ta ce baki ga komai ba, wannan so mun taɓe ni. Uwarta, muna ganewa, ta tsine, ta ce yanzu su biyu ta haifa mata, sauran maza ne guda biyar. Ta ce yanzu ɗayan ƙanwanta tana karuwanci, kuma bata daina mummunan furcin ba har yanzu. Wani irin uwa ne wannan? Wata irin uwa ce wannan? Ke ba kya ganin bakinta wata ran zai dawo ya same ta? Za ta zo tana fitsari da kashi a wurin, tana neman ƴaƴanta, sai wallahi haka za ta ruɓa. Na rantse muku da Allah, haka za ta ruɓa a wurin. Ta kashe wanda za su taimake ta. Ƴaƴa da ke nema su yi albarka don su taimake ki idan kin tsufa, ƴaƴan da ke buƙatar su miki addu'a bayan baki da rai. To shi ne wani abin da take faɗa. Yaron baya jin magana, me ya kamata? Annabawa Allah ya jarabce su, ba sai mu musu addu'a ba? Ba sai mu yi addu'a ba? Allah ya shirye ka, Allah ya albarka, Allah ya yi maka wannan masifa. Ubangiji rama, Ubangiji ko ya tsaye da kai, ya yi maka wannan masifa. Dan iska tsinanne, tsinuwa na ta bin yaro. To kin gani, kuma wallahi tsinuwan na bisa. Amma a ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kufa alaika haza, mu kiyaye harshe fa. Mata, mu kiyaye harshe fa. Bakin mu fa is dangerous, bakin mu yana da kaifi fa. Mata, mu kiyaye harshe fa. Ta akwai wata tambayan? Allah ya shirye baban da wadda masu irin halayyar nan, Allah ya shirye su. Allah mu daure dan Allah. Ko ɗanki na shashaye, yana sace sace ne, ke uwa ce. Na taɓa baku wani labari a nan na wani soja. Na san shi, na san iyayensa, na san kowa. Yaron in sha a anguwa akan wannan ne na yi wa kaina faɗa ne. Akan wannan yaron ne kullum ina ambatan wannan matan da alkhairi, Allah ya mata albarka. Ni dai na ga darasi, wannan labari ido da ido na gan shi, ba wai ba wai ba. Kullum ina cewa Allah alkhairin Allah ya kai mata, domin ni ta koya min darasin da ba zan manta ba. Yaron gagarumin barawo ne. Idan kazanki ya bata anguwa shine, idan tare ki ba ma wani santama gidan ake zuwa. Ba za ki tsaya kina wani dubi dubi ki ce to waye ɗauka gidan kawai za ta ce ku ya bani talo talo na a ragon mu ya bata irin wannan. Kun gane, professional barawo ne kenan. Maman in an kama shi a police station, baban baya kulawa. Sai ta fito ta ce wani, sai ta kira sunan shi. Allah ka san ban haifi barawo ba, barawo ka bani ba, jarabawa ne. Allah ka masa albarka, ya Allah ka shiryar da shi. Ta kira sunan shi, ta gano, ta nemi hijabi ta sa ta yi police station. Jarin ta kullum yana karewa kan yaron nan. Ta ce yau ina gaya muku ya zama babban soja, ya gina masallatai, ya ɗauki yara aiki, ya taimake saboda bakin uwa. Kuma tana nan da rai tana kallo, tana da rai wallahi tana kallo. Bata mutu ba sai da Allah ya nuna mata. Wallahi bata mutu ba sai da Allah ya nuna mata. Bakinta kullum kullum sai ta faɗa. In ce eh, ita ce a ba ka yi wa yaro haka, idan ka yi wa yaro haka baki gode da Allah da ni'imar da ya miki a sauran yara ba. Ta ce shi kadai Allah ya jarrafe da shi, sai in zo in yi wa Allah butulci dan ya jarrafe wannan din jaraba ma Allah shine mai canza zuciyar mutane, Allah zai masa albarka. Wallahi matan nan, baban ya ce ba zai je, sai ta ce ai ni ciki mai haife haife shi, ni na haife shi, bari in je. Sai ta je. Ni ran da na ga yaron na was surprise, na ga abun mamaki a rayuwana. Baya sha shaye, sata babu, yayi auren mutunci, ga 'ya'yan shi masu kima da daraja, ga taimakon al'umma, ga Allah bai kashe uwan ba sai da ya batta ta ga bakinta da alkhairin bakinta ta gani, sai da ta gani. To me yasa za mu riga bibiyan 'ya'yanmu tsakanin da Allah? Ku duba fa, ba ta jin kunya. Za a zo a ce mata an kama yaron ki a police, ranar ɗaya ba ta tafi cewa ni ba zan je ba, yaron ne ya zama mun masifa, ya zama mun bala'i, yaro kenan. Ba sai ta ce to wani police station din ne? Sai a ce kaza. Tana business, irin business, sai ta dan ɗauki kuɗi ta kaza kaza. Yana fitowa sai ta ce Allah ya maka albarka, ka ji ko wannan ba ɗabi'a na gari ba ne, Allah ya maka albarka, mu je. Sai ya tsugunna kuma a ƙasa ya ce mamaki ya fe mu, mamaki ta ce na yafe ka.
Allah ya fe mu, Allah ya raba ta da wannan halin. Sai ta ja yaron ta su yi gida. Ashe tana ta dasa masa alkhairi ne, tana ta dasa alkhairi har alkhairi ya bi shi. Ni tun daga kan wannan matan na koyo darasi. Tun daga kan wannan matan wallahi na koyo darasi mai zafi mai albarka akan wannan matan. Kullum ina tuna wannan matan, ina tuna ai haya ta gulmanta bai su daure ma yara gindi, haka ake ce mata. Tana daure ma yaran ta gindi, suna sata, suna kaza kaza. Ai ta gulma fifi fifi, duk abin da ke faɗa kan yaran ta ba za ta yadda ba. Ta yi sujjada ta gaya wa Allah, ta ce ni dai na san jarabawa ne da Allah ya bani wani da wani da wani masu albarka, ya bani kaza da kaza, ai duk yaran babu mai sata, duk yaran wannan jarabawa ne, Allah ya sa mu ci. Haka take faɗa fa kullum kullum haka take faɗa, sai ga alkhairi ya bi ta. Yanzu ko wannan baki koyi darasi ba? A labarin nan baki koyi darasi ba? Haba haba, uwa yaushe zaki zauna kina ta maganganu marasa fasali akan yaya? Ba kyau fa. Eh, saboda miji ya musu ai sai muke kira transfer of aggression din. Shi ne transfer of aggression din ai. Daga miji ya ke zan ci ubanki. Haka muke yi ba? Sai kin ga ya ce ya shigo gida, to gabas gabas, dan ubanki kaza, ga baban fa ya dan fa, dan kaza kaza, sai a fara zagin ta. Ga kunan matsiyata, ana zagin baban ne fa, karki manta. Ga kuma matsiyata kaza kaza. Wallahi